Waɗanda suke son su rinka gayyata ta wasu wurare domin gabatar musu da wa'azozi da laccoci, na kawo daga cikin uzurorin shine ba mu iya yin wa'azi na ƙwaya-ƙwaya ba. Mu dole duk wa'azin da za mu yi sai mun yi bincike. Wannan baya nuna cewa inda mun so mu yi wannan shirme ko bankaura za mu iya yi, amma kuma bai halatta ba ne a aƙidar mu. Dole ne sai mun san akan me za mu yi wa'azi. Mu bi mu je mu tattaro ayoyin, mu yi nazarinsu, mu tattaro hadisan, mu yi nazarinsu, mu tabbatar da ingancinsu, mu dubi waɗannan ƙa'idojin. Shi yasa wannan yana ɗaukar mu tsawon lokaci. Don haka in za ka gayyace mu, har in za mu iya amsa maka gayyatar, to mai yiwuwa zai iya zama ka ba mu goron gayyatar wata 6 kafin lokacin gayyatar. Shine zai ba mu kyakkyawar damar mu yi kyakkyawar kintsawa. Idan muka je mu gabatar da wa'azin, kuma ga takarda a rubuce, yadda bayan shekaru, komai tsawon shekaru, za a iya bincikawa, masana su duba, ga lacca, ga wa'azin da wane a lokaci kaza, gashi a bidiyo, gashi a audio, gashi kuma ainihin a rubuce. Wanda wannan shine zai sa a fahimci shin muna yin abin ne a bisa tsari da ilimi da kan gado, ko ku ainihin ra'ayoyinmu ne. To a ƙarƙashin wannan, dukkanin wata matsala haka ake bincikarta, ko ta ɓangaren ƙur'ani ne ko ta ɓangaren hadisi ne, sai an yi ƙoƙarin tattara mata dalilanta a wuri guda. To kuma wannan aiki ne wanda yana buƙatar ka tattara littattafai, ka zazzaƙulo dalilan waɗanda dama ka san su da kuma waɗanda sabbi ne za ka ƙara bincika su. To ba ƙaramin aiki ba ne.